Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da hukumomi su yi abin da ya kamata. Kazalika kuma shirin yakan wayar da kan al'umma domin sanin ina ƙasar su ta sa gaba. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri a wannan lokaci. Kuma alhamdulillah a wannan lokaci muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, barka zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro.
Dan na ga gwagwarmayar an sha takunkumi an abin nan. Kai gwagwarmaya ne sosai.
An fito a cikakken comrade ɗin ai ga pick up ma.
Allah ya sa mu dace. Bisa kamar yadda ka ji a makon da ya gabata mun kwaso batutuwa masu matuƙar muhimmanci, Allah bai ba mu iko mun kammala su gaba ɗaya ba, akwai batun bashi. To amma dai da yake wannan makon ma an tashi da batutuwa, za mu fara da kallon batun nan da yake ce cinyewa, wato batun man fetur. A baya mun tattauna yadda gwamnati ta ƙara man fetur, kuma duk da kun ji dalilai da su masanan suka ba mu. To kuma sai muka tashi da labari cewa ƙasar Nijar yanzu haka ana shirye-shirye za a fara shigo da man fetur zuwa Najeriya. Ƙasar da aka ce mu ne na ɗaya Afirka ne, honorable, na shida a duniya, gashi nan dai lissafan lissafan. To yanzu ta kai gabar da Nijar za ta fara shigo mana da man fetur. Akwai abin da Bature yake cewa by implication, shigo da man wato Nijar zuwa Najeriya me yake haska haka? Bari mu fara da Honorable Amanullah.
To Muzammil, na farko da na faɗa maka shekara 60 da samun yancin kanmu, a shekarar mu kuma 50 da 1973, 63 kenan?
73, ya kusa.
53 da fara haƙo man fetur. To abu guda biyu ne zaka duba. Na farko, in ka duba a yanayin ƙasa da kishin ƙasa, wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne yau a ce Najeriya ce za ta dinga shigo da tataccen mai daga Nijar. In ka duba kuma a harkar cinikayya, ko ba gane ba, tunda ana shigo da man nan daga ƙasashe daban-daban na duniya, to daman babu wani abun kunya a ciki, ka gane ko, a ɓangaren tattalin arziki yayi daidai mu shigo da man nan daga Nijar, saboda in za a yi sayan gaskiya biyan gaskiya, saboda haka man nan zai fi sauƙi da ya kawo shi daga ƙasashen Turai, Muzammil. To na farko nake faɗa maka abun kunya ne da samo man Nijar da haƙo man Nijar da yin matatan manta duka ta yi shi a cikin shekara 2 ne, Muzammil.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Shekara 2.
A cikin shekara 2. Kuma na faɗa maka tun da Nijar ta samu crude oil ɗinta, kuma a lokacin da take matatan man nan, ba a wannan program ba, tun kafin mu fara wannan program ɗin, akwai abin da ake cewa wato regional economic security, akwai kuma national economic security. By implication, kamar yanzu ita matatan mai ta Kaduna, za ka ga gurɓataccen manta yana zuwa ne daga Escravos, wato Warri. Saboda haka su kuma tun da yanzu kusan kowa abin da ya ga dama yake yi, ka gane, an bar kowanne, ko ba gane ba, sai ya zo ya fasa bututun mai. Har yanzu a shekarun nan ba mutum ɗaya yau da ya fasa bututun man nan aka yi wani hukunci a kansa. Saboda haka bututun man nan wanda yake taho da gurɓataccen man nan ya kawo shi matatan man nan na Kaduna, sun ƙi barin shi ya zauna lafiya. Lokacin da Nijar ta samu wannan gurɓataccen mai, muka ce to duk abin da za a yi ya kamata gwamnatin Najeriya, ka gane, ta zo ƙasar Katsina ko ƙasar Jigawa ko ƙasar Kano ta yi matatan man nan, ka gane, a yi abin da ake cewa bilateral agreement, yarjejeniya tsakaninmu, Najeriya ta ba mu wannan gurɓataccen mai, mu kuma mu dinga tacewa.
Tsakaninmu da Nijar?
Tsakaninmu da Nijar.
Ba mu da shi ne mu gurɓataccen da sai na Nijar
Shi ne nake faɗa maka, yana zuwa ne daga Warri, daga wani abin nan wuri da ake cewa Escravos. Akwai pipeline har ya Kaduna yake kawo shi. Amma na faɗa maka, saboda na faɗa maka kowa cin karensa yake babu baka, kullum bututunan ba sa barin shi ya zauna lafiya, fasa shi suke. Saboda haka ai gida biyu maganin gobara, Muzammil. Abin da muka bada shawara a kenan, tun da gashi makotanmu sun samu, to mu ma mu zo mu matatan man nan. A lokacin kuma da ba a yi ba, na ba ita gwamnatin Kano shawara, nake cewa instead of a yi kilomita 5 5, wannan kuɗin lokacin in ka tattaro su muna da wurin dala miliyan 500. A yi ƙoƙari gwamnatin Kano ta matatan man nan, ko wadda za ta tace ganga 10,000 ne a kullum. Ita matatan man nan da Nijar kullum ganga 20,000 take To abin da nake faɗa maka, Muzammil, a yanzu wannan yarjejeniya da aka shiga da ita gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin Nijar, saboda haka abu ne mai kyau.
tacewa.
Misali, in za a yi sayan gaskiya biyan gaskiya, yanzu man nan har ya shigo maka Najeriya bai fi naira 100 ba.
Har ya shigo Najeriya.
Har ya shigo Najeriya.
A Najeriya ake cin ribar naira 60 da wani abu a lita ɗaya.
Yawa, to ai abin da na zan nuna maka yanzu, ba maganar kuɗin mai a kuɗin dako na jirgin ruwa, misali nake faɗa maka.
Tun daga nan ne zuwa nan.
Yawa, ba maganar kuɗin fito na custom duty, ba maganar port charges. Daman kuɗin mota na faɗa maka daga inda kake ɗauko shi Damagaram zuwa Kano, kuɗin naira 150 ne kuɗin mota. So kaga yanzu abin da za a yi, daman yanzu in ka duba duk man da ake lodi yanzu a arewacin ƙasar nan, misali yanzu Kano Depot, duk lodin da ta yi a ɗan tsakanin nan, daman man aka ɗauko daga Lagos, ka gane, aka kawo shi aka ɗura a depot ɗin NNPC. So abin da yanzu ya kamata mu yi, ita gwamnati tarayya, shine ta ɗauki transporters wanda za su ɗauko mana daga Niger. Waɗan wani man misali a sauke shi a Kano Depot, wani man a kai shi Suleja Depot, wani man a kai shi Gusau Depot. Ina faɗa maka baki ɗaya abu ukun nan sai sun sako in za a sayan gaskiya biyan gaskiya. Akwai man diesel wanda na faɗa maka a Lagos in zaka so shi yanzu naira 140 ne zuwa 145 in zaka so shi daga Lagos. To kaga yanzu kuma anan ana sayar da shi naira 190, 195. To kaga in za a yi wannan yarjejeniya ƙasa da ƙasa, to ina tabbatar maka shi ma bai fiye zo maka a naira 70 ba.
Shi kansa.
Zuwa naira 75, ina tabbatar maka haka. Sannan abu na uku shine cooking gas. Cooking gas ɗin nan a Niger naira 1,500 a yau in zaka sai shi a Niger. A yau in zaka sai 12.5 cylinder a Najeriya, abinda zaka sai shi yanzu naira 4,000 ne, wani wurin 3,900. Shi ma kaga in zaka sayan gaskiya biyan gaskiya, in za a saka kishin ƙasa, to ina tabbatar maka kaga bai fi naira 700 ba.
Naira 700.
Zuwa naira 800.
Zai tashi ya zo Najeriya?
Zai tashi ya zo Najeriya.
'Yan riba kuma su ɗora ne.
Duk abin da za a ɗora na faɗa maka.
A 700 su kai wata da shi.
Ai shi ne nake faɗa maka, yanzu ka ɗauki misali gwamnatin Najeriya tana cin ribar misali a lita da take sayarwa maybe tana cin naira 30 misali na faɗa maka, ko tana cin naira 40, ko tana cin naira 50. To ina faɗa maka ɗora maka wannan riba ta man magana man fetur, na faɗa maka bai fiye zo maka a naira 100 ba, because magana ake yi ta exchange rate na dala akan naira 385. Magana ake aka ɗauke shi ma international price ɗin na metric ton bai fi na faɗa maka dala 300 ne one metric ton a kasuwar duniya a yanzu ma bai kai ba. Sannan kuma ina faɗa maka man da ake kawo maka Najeriya yanzu muke sha substandard ne.
Mara kyau ne.
A'a, bai quality ɗinsa bai kai wanda ake sha a sauran ƙasashen ba, kuma kake biyan sa da tsada.
wanda ake sha a sauran ƙasashe
Muzammil. To na Niger yanzu na faɗa maka wanda suke tace a matatan man su ya fi wanda ake kawo maka quality.
Ya wato ya fi wanda Najeriya take siya daga waje.
Daga waje. Ya fi shi quality, ya fi shi inganci. Muzammil. Saboda haka yanzu aka fara shigo da man, sai ka sha ɗan Lagos misali, za ka kwana nawa zai maka, sai ka sha ɗan Niger ka ga yanzu kwana nawa zai maka. So za ka gani Niger ya fi namu.
To amma honorable, akan wannan gaba a can ta Dangote tana aiki matatan mai ga Niger, wannan ba ya tabbatar da kalaman gwamnatin tarayya cewa yanzu kasuwa za ta yi wa kanta da kanta hukunci ba, mai zai yi ƙasa?
To ai shine nake faɗa maka na farko Muzammil, ka gane kai ne kake da matatun mai guda huɗu Muzammil. A ce yau a shekara 5 kai alƙawarin zaka gina ɗaya duk shekara sabuwa, sannan kuma zaka gyara guda hudun, ba kai wannan ba.
Ba a gina ba, ba a gyara ba.
Ba a gyara ba. Ai misali shine ake cewa competitive market. Misali yau ni ina da matatan mai. Ka gane, sannan kuma da da shi, kai kana da shi. Za mu yi gasa.
Kowa zai ga ya zai sauƙi a zo gurin sa
a zo wurin sa a saya. Amma fa inda abin da ake cewa regulatory body.
Amma akwai hukumar da take sa ido da ƙayyadewa.
To amma yanzu in ka duba duk wani regulatory body na ƙasar nan, in ka duba misali NERC, ka ga bakin su ɗaya, ka gane, da Gencos da Discos. In ka duba NCC, bakin su ɗaya da Telecommunication Company Telcos. In ka duba Central Bank, ko ba gane ba, da NDIC, bakin su ɗaya da Commercial Banks. Saboda haka baki ɗaya na faɗa maka haka aka yi wa ƙasar, ka gane, aka makure ta, aka shaƙe ta, aka yi mata da baibayi, wanda na faɗa maka sai aka mai da tattalin arzikin namu abinda muke cewa a turanci oligopolistic economy, wato waɗansu tsiraru kawai wanda suke kusa da gwamnati.
Na gane kalmar ka ta kwanaki.
Yawa, su cartel ne. Saboda haka kawai su ake taiwa bauta. Mutum 200 ne nake faɗa maka suke bautawa mutum 2,000. To wannan tsari na faɗa maka in za a yi shi, kawai abin da gwamnati za ta yi shine ta ɗauki individual transporters. Ku ɗauko mu nan daga matatan man Nijar.
Wato masu dakon man
Yawa, shi kenan. Yawa, in aka kawo shi misali Kano, 'yan Bauchi su zo su ɗauka, 'yan Maiduguri su zo su ɗauka misali, 'yan Katsina zo su ɗauka. Can in aka kai shi Gusau, 'yan Kebbi, 'yan Sokoto, 'yan Zamfara zo su ɗauka. In ka kai shi Suleja, ka gane, 'yan Benue, 'yan Nasarawa State, 'yan Abuja su zo su sha. In ka kawo shi Kano, 'yan Kaduna Depot, 'yan Jos duk su zo su sha. Su zo su Shi ne zai sauƙaƙa.
Wannan shi ne sauƙaƙa.
Ina faɗa maka baki ɗaya in za a yi wannan, na faɗa maka za ka ga in aka yi wannan kuma Muzammil, za ka ga wancan man na Lagos za ka ga sun karyo da shi.
Da kansu.
Da kansu wallahi Muzammil.
Sai ya dawo kamar nawa kenan?
Ina faɗa maka za ka ga shi ma sai ya dawo Bai fi 120 ba, Muzammil. Da kuma riba duk da gwamnati take so ta samu, shi ma gas ɗin da nake faɗa maka sai ka ga nasu bai fi naira 90 ba.
Baka magana kananzir ba.
Shi ne nake faɗa maka, ai kananzir, ka gane, in duk za a kawo shi, shi ma ba zai wuce naira 30 ba litar sa.
Litar sa.
Eh, in za ka ɗauko shi daga Kwarai da gaske.
Da naira 200 ka sai ka sha galan.
So duk kaga wannan na faɗa maka, za ka ga baki ɗaya farashin ya rikito. Amma fa na faɗa maka, sai in gwamnati ta yi abin da ake cewa adalci, ka gane, ta yi wa ƙasar adalci, ta yi wa ɗan ƙasar adalci.
To Allah ya soke. Bari an kalli Comrade Bello Basi Fagge ga batun da muka kwaso da Honorable. Nijar ta shiga yarjejeniya da Najeriya, za a fara shigo mana da man fetur. Mu da muke da arzikin man fetur, su gashi Honorable ya ce ma a shekara 2 suka gano man, suka yi matatu, suka fara sha, kuma har za su fara sayar mana.
Wannan yana nuna cewa tabbas akwai al'amura da muke gudanarwa a ƙasar nan wanda suke tafiya ba daidai ba. In har ƙasar Nijar, wacce muka fita ƙarfin tattalin arziki, muka fita yawan al'umma, muka fita ƙarfi kowane iri da suna a duniya, yau za ta iya haƙo manta sannan ta tace a cikin ƙasar ta Nijar ya wadatar da al'ummarta, sannan kuma ta fara saida wa ƙasashen duniya, ta fara saida wa ƙasashen da gazawarsu ta fito a fili irin Najeriya. Wannan ya nuna cewa akwai abubuwan da suke faruwa a Najeriya wadda ba daidai suke tafiya ba. Wato Haji Muzammil, idan ka ɗauko tarihin yadda Nijar ta fara haƙo manta da yanayin yadda aka yi matatun man nan, kai ka san cewa lallai shugabanci yau ya samu gindin zama a irin waɗannan ƙasashe, kuma waɗannan ƙasashe a shirye suke su ci gaba a duniya su bar Najeriya a baya. Idan ka lura, asalin lokacin da Nijar ta fara matsalar wannan tace man, akwai kamfanonuwan da suka ɗauko wanda suka fara yi mata wasa, amma da yake da gaske take, kawai sai ta haɗa kai da 'yan China. 'Yan China nan suka zo suka tabbatar mata da aikin nan, aka tsaya tsayin daka, a zahiri aka yi shi. Amma na tabbatar maka a Najeriya, saboda cin hanci da rashawa, wannan abin ba zai yiwu ba. Wato a gaskiya wannan yana nuna cewa al'ummar Najeriya ya kamata su san me suke yi. Ya kamata in har ƙasashe irin su South Africa, irin su Niger, yau irin su Kamaru suna da stability na power, zaka je ɗan Najeriya yana ƙoƙarin ya yawo ya tafi irin waɗannan ƙasashen, ana masa wulakanci a irin su Ghana, ana korarsa ya dawo Najeriya, irin su South Africa, yau ɗan Najeriya yawo yake ya rasa inda zai je saboda ƙasarsa babu daɗi. Abin da ake saida masa a cikin ƙasarsa irin na man fetur da sauransu baya samun sa a yanayin yadda zai ji daɗi, ba shi da wutar lantarki, ba shi da tsaro, harkar lafiya a lalace take. To wannan ya nuna cewa in ba mu ba a hankali ba, ƙasar ana nema a ruguza ta. Saboda babu yadda za a yi, kamar yadda na gaya maka Muzammil a baya, al'ummar da take kamanceceniya da mu, wacce in ka kalle ta a zahiri ba ta da bambanci da mu, sai dai wajejen harshen su kaɗan zaka iya gano cewa akwai bambanci tsakanin mu da su, har su iya yin abin da mu ba ne ba. Kuma kamar yadda na gaya maka, in ana maganar man fetur, Najeriya tana ciki a duniya. Yau a ce Najeriya ta dogara da Nijar don ta samu sauƙi, gaskiya gaskiya ya kamata manyanmu da masananmu su dawo kan tebur a kalli menene yake faruwa a ƙasar nan. In kuma ba za a kalli menene yake faruwa a ƙasar nan ba, ya kamata matasa, ko kuma in ce al'ummar Najeriya, talakawan Najeriya, hankalinsu ya dawo jikinsu, a san menene abin yi. Hadi Muzammil, a san menene abin yi.
Abin yi kamar
Duniya ta ci gaba, babu yadda za a yi ana tsere kana gani, ka gane ko? A'a, ai ka gane, bayan a zaɓo a wanda suka cancanta, honorable, ba wai wannan zaɓen ba ne ba kawai. In aka zaɓo mutanen da suka cancanta, su gane cewa talaka yana da wayewar da zai fahimta, in ba su daidai ba talaka ba zai ƙara zaɓar su ba. To amma saboda in ka kalla yadda aka matse tunanin al'ummar mu, ilimin ma an ƙi yadda al'ummar mu su samu wadataccen ilimi yadda za su fahimci halin da ƙasar take ci. Ina fatan ka gane. To saboda haka shi kansa talakan ƙasar bai iya bambance menene yake na daidai, menene yake na ba daidai ba, kawai zaɓe yake kai tsaye. To kaga idan al'umma ta tafi a haka, shi yasa zaka ga cewa shugabanni a kullum suna yi wa talakan ƙasar wani abu mai kama da wasan kwaikwayo, saboda a yadda su majority na al'ummar ƙasar ba za su taɓa fahimta ba. Saboda haka man fetur, Najeriya tana da man fetur, to babu yadda za a yi wai yau a ce shekara 5 na wannan gwamnatin, Haji Muzammil, a ce waɗannan matatun man ba a tsaya an gyara su ba waɗanda muke da su. Sannan kuma rannan nake ji an fidda wajen 81 biliyan naira dan a maintain waɗannan refineries ɗin, sannan ba a sake wasu ba, sannan ba sa tata ne a cikin ƙasar.
Biliyan 80 za a gyara su.
Biliyan Za a gyara su.
Kuma ba sa
Kuma ba sa fitar da Sun laƙume.
Sun laƙume.
Sun laƙume ma.
A wata
Eh, a wata 9. Ka gane ko? Ka ga wannan, ka ga ya za a yi daraja ko mi mutunci a ƙasashen duniya. Ka gane ko? Dole ɗan Najeriya ya zama kamar zomo a wasu ƙasashe, duk inda ya zo a ce fita gaban mana ƙasarka.
Wato kamar kana da babur ne. A ce ya ci naira 100,000.
Kuma ba hawan shi Kuma baya aiki.
Kuma baya aiki.
Ka gane ko? Abu ne wanda in ka dora shi a mizani na hankali bai kamata a ce yana faruwa ko da a ƙasar da babu shugabanci ba. Saboda haka wannan yar manuniya ce da take nuna cewa lallai duniya ta ci gaba, kuma in wannan ci gaban al'ummar ƙasa ba za su waye ba, saboda ni a fahimta ta Muzammil, al'ummar ƙasa su za su fara sanin menene daidai kafin waɗannan shugabannin namu su gane cewa lallai talaka ya san me yake, kuma sai sun yi ba daidai ba.
Wato ta kalamanka da faɗa kwanaki, talaka ana masa abu kuma yana ganin daidai ne.
Ka gane ko? Ya yana ganin daidai ne, ka gane ko? Daga lokacin da zan zo in maka rashin daidai, kuma in zo in maka alfaharin wannan abin daidai ne, kuma ka ƙara zaɓa ta akan wannan abun, kuma ka yarda daidai nake yi, babu ran da za a daina yin wannan rashin daidai. Saboda haka al'umma sai ta fara sanin kanta, ta fara wayewa, ta fara fuskantar wace ce ita. Amma wallahi Hajji Muzammil, idan muka ci gaba da tafiya a haka, kana ji kana gani dan Najeriya yadda yake ƙaunar ya tafi Saudiya ko ya tafi Dubai ko Amerika, haka zai rinka ƙoƙarin ya shiga Nijar.
Allah ya kyauta. Har yanzu dai muna batun man fetur nan. Wannan akwai tambayar da na so ka amsa mun.
Ina jin ka.
Na ji shi shugaban kamfanin NNPC din ya ce suna sane, kamar da gangan suka rufe matatun ba sa aiki.
To Ai Muzammil, ka san ita wannan gwamnati tun da ta zo kullum blame game take.
Wannan ya ka kalle shi?
Ai na faɗa maka.
Me blame game kenan?
Wato kullum A'a, sai sun nemi laifi, sun ce kaza ne, sun ce kaza ne.
Zarge zarge a zargi wani.
An ce gwamnatin PDP, an ce COVID, an ce kaza, an ce kaza.
Wane ne, wane ne.
Muzammil, maganar da yake yi, in ka duba 2019, akwai Sunday Trust, akwai wanda ya yi wa wasiƙa musamman ya rubuta shugaban ƙasa, yake cewa shugaban ƙasa sai ka ga wannan wasiƙa, ko wasiƙa yi, yake cewa ya za a NNPC, ko ba gane ba, a bututun man da babu man nan su kashe biliyan, Muzammil, 547 suka kashe.
Biliyan 500.
Biliyan 147, wai na faɗa maka, a gyaran waɗannan bututun man da baya gudana. To kuma ka san na faɗa maka kullum gaskiya ɗaya ce, sai gaskiyar nan ta dawo ta ce gaskiya ne. Yau gashi GMD da bakinsa, ko ba gane ba.
Shugaban kamfanin NNPC.
Kamar yadda nake faɗa maka a program ɗin nan, ba ɗaya ba biyu ba, na ce maka matatun man nan da gangan, ko ba gane ba, suka shutting ɗinsu down, ko ba gane ba. Dan me? Ka gane, dan su ci karansu ba babbaka. Na farko su ci gaba da shigo da, ko ba gane ba, tataccen man nan, ba wanda ya san alƙalman da ake shigowa da shi, sannan ba wanda ya san alƙalman da ake fitan maka na gurɓataccen maka. Muzammil, abu guda, waɗannan wuri guda uku su suke kassara tattalin arzikin ƙasar nan. Na farko NNPC, kullum ina faɗa maka, tare da major marketers da local marketers. Na biyun su Central Bank tare da commercial banks. Na ukun su, ina faɗa maka, ministries, department da agencies tare da Bureau for Public Enterprise. Kamar yanzu wannan satin kana ji Fashola yake cewa titi kilomita 120 daga Lagos zuwa Ibadan, abin da wannan titi zai ci biliyan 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 311, Muzammil.
Biliyan 311. Daga Lagos zuwa Ibadan.
Zuwa Ibadan kilomita 120, kowace kilomita, Muzammil, an maka ita akan sama da naira biliyan 2 da dubu Da miliyan 700.
Kowace kilomita ɗaya. Akan ruwa za a yi titin?
Sai ka tambayi wannan ƙasar da na faɗa maka, duk abin da ka sani na titi yana nan, Allah ya shimfiɗa maka a ƙasar ka. To haka wannan magana take, Muzammil. Saboda haka Muzammil, duk abin da ka sani, kana da mechanical engineers ɗinka, kana da civil engineers ɗinka, kana da chemical engineers ɗinka.
Kullum jami'a ƙyanƙyasa
Komai ƙyanƙyasa sake. Sannan uwa uba, Muzammil, kana da steel plant ɗinka, ita ce Ajaokuta.
Ma'aikatar sarrafa ƙarfe.
Wanda ita ma ka ikata da ita, ka gane, kamar yadda kamar da ke zance ɗan Najeriya sai ya tafi Nijar. Ai ɗan Najeriya ba ga an buga mishi ƙararrawa ba, an sai da shi a Libya, an sai da shi dala 300, an sai da shi dala 400, an sai da shi dala An buga ƙararrawa da kasan ana gwanjo kalal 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 kalal, haka ake wa ɗan Najeriya zabgegen ƙato maji ƙarfi, saboda bala'in ƙasar nan ya kora shi.
Kamar yaya wani rabu?
Saboda haka yanzu ina faɗa maka, ka ɗauki 100 million US dollars zai tayar maka da wani ɓangare na Ajaokuta ɗin nan, wanda duk zai fitar maka da part parts ɗin nan da duk abin da ake buƙata, Muzammil. Amma ba ai ba. Waɗannan matatun man da waɗannan Ajaokuta da kake gani, steel mill da abin da ake cewa petrochemical plants, su ne abin da ake cewa, kullum ina faɗa maka, basic industries. Su ne suke gina ƙasa, su suke haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka maganar da kake ta Nijar, Allah ya ji Tandja Muhammadu. Ina ji jiya aka yi jana'izarsa.
Shekaran jiya.
Yawwa, shekaran jiya, Allah ya ji kansa da gafara. Saboda kishin ƙasa, ka san France ne ake su samu wa Nijar mai suka yi, amma saboda kishin ƙasarsa ya cikin yato ɗan China, yadda kamar ya faɗa.
Ya ban Faransa ɗin.
Ya ban Faransa ɗin, suka samu man, ko ba gane ba, suka yi matatan man a shekara 2. Kuma saboda ƙaunar mu da yake ta Najeriya da ƙasar nan, ya ɗauko ma inda ake samun man da inda matatan man kilomita 1000 ne.
Daga can zuwa Najeriya.
Eh, a'a, da inda suke haƙo man su da inda aka yi matatan kilomita Eh, ya sako pipeline ya kawo.
Duk a Nijar ɗin. Kilomita 1000.
Kilomita 1000 ne.
Amma duk ya saka pipe.
Ya saka pipe ɗin ya kawo kuma matatan man nan Damagaram kusa da mu, ko ba gane ba? Saboda ya san ko ba daɗe ko ba jima sai mutanen Najeriya sun amfana da wannan. Wannan kishin ƙasar nasa yana dalilin da, ko ba gane, France ta finance aka yi mishi a Juyin mulki, kuma a dala 570 suka yi wannan matatan man.
Juyin mulki. Dala ɗari
570, kuma bashi.
Dala miliyan kenan 570.
Dala miliyan 570. Kuma bashi, ba dan a ce da kaman sayan gaskiya ne, biyan gaskiya, a ce kuɗin su ne babu bashi. Ina tabbatar maka matatan man nan bai bi a yi ta a dala miliyan 320 ba zuwa dala miliyan 350. Amma yanzu ina faɗa maka, a yau an cinye maka, kamar yadda ka ci kuma na faɗa, albashi suka yi, me suka yi a bara, abinda matatun mu suka cinye biliyan 140.
Matatu kawai.
Yawwa.
Bututu.
A'a, matatun ma.
Matatun gaba ɗaya.
Ai bututu biliyan 500 da 47 suka cinye.
Shi kadai. Kuma daga sanda aka cinye wannan kuɗin har yau ba fara hankaɗo man ba.
Ko ba gane ba. Har yau ba fara hankaɗo man ba. In ka mai da su into dollars, a lokacin gwari-gwari dala biliyan 1 da miliyan 700. 1.7 US million dollars. Kamar yadda na faɗa maka, in ka ɗauki waɗannan kuɗi wanda aka yi maka gyaran bututun mai, zai maka matatun mai, Muzammil, guda uku sababbi kar.
Sababbi.
Sababbi.
Guda uku.
Guda uku. Ina faɗa maka, kowace in kana so, ɗaya za ka yi ta a Kaduna, a cikin matatan man Kaduna, za ka yi ɗaya a Warri, a matatan man Warri, za ka yi ɗaya a matatan man a Port Harcourt. Sai kai in kana so ma sai kai abin da ake ce decommissioning, sai ka decommissioning tsohon plant ɗin, ga sabon plant ka yi. Amma na faɗa maka babu wannan kishin, saboda baki ɗaya a wannan gwamnatin bayi da mataimaka, bayi da mashawarta, babu, na faɗa maka, mutum guda ɗaya, Allah na tuba, wanda za ka ɗaga a shekara 5 ɗin nan ka ce yau ga wani abu da ya kawo, ka gane, wanda zai gina al'ummar ƙasar, ka gane, wanda kuma zai gina ƙasar, babu shi. Yau 1/10 man da ake sacewa na ƙasar nan, in za ka toshe shi, Muzammil, ba sai ka je ka ciwo bashi ba. Kuma Muzammil, akwai dalili na faɗa maka, duk kana da wannan manpower ɗin, a ce yau shekara 5 gwamnatin da is one of her cardinal promises na sai ta gina matatan mai duk shekara guda ɗaya, sai kuma ta gyara waɗannan guda hudun, yau a zo a ce ana shigo maka da tataccen mai a shekara da dage-dagensa na sama da dala biliyan 10, Muzammil, a shekara. Abin da ake kenan.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, amin.
Comrade Bello Basi, ina ga maganan man nan haka zamu bata.
Ai wannan magana wallahi ba ma na son tattauna wallahi.
Kana so ka
Ciwo abin yake mun.
To ya za a yi?
Wallahi. Ka gane, wannan yana nuna kawai ba mu da shugabanci.
An zo gurin, comrade, an zo gurin.
na ƙasar nan.
Tunda dai sassauci kake nema, baka san damuwa, za a buɗe boda. Ya kamata kai murmushi.
A'a.
Ai ka dara.
A'a, to ai zaka jin ga ma
Ministar kuɗi ta ce nan da ɗan wani lokaci akwai yiwuwar gwamnatin Najeriya za ta buɗe iyakokinta, wato boda. Ina ga an zo gurin. Kiran da kuke an karɓa.
Idan zaka iya Ina zuwa. Idan zaka iya tunawa, ita Hajiya Marji Zainab Shamsuna ai ta daɗe tana bayani. In a wata shekarar da ta wuce, a watan Agusta ne, ai ta yi bayani cewa rufe bodar nan da aka yi ya samar da harhawar farashi na kaso 11.63. Ka gane ko? A lokacin ta fito ta gaya wa gwamnatin tarayya. Amma kusan sati 2 bayan wannan bayanin nata, mai girma shugaban kasa a wani taro da yake bayani yana alfahari da rufe bodar nan. Kaga gwamnati ta san halin da talaka ya shiga, ba wai ba a sani ba. Ina fatan ka gane. A yanzu ni a iya fahimta ta a wannan maganar, ita Hajiya Zainab Shamsuna tana kallon halin da ƙasa ta shiga, musamman yankin da take arewacin Najeriya, shi yasa take insisting akan ai haka. Amma ba ina zuwa, ra'ayinta ne mana, ai sai ka karanta abin zaka san ra'ayinta ne, kuma ka ɗauka ba ra'ayinta bane.
Ko kake ka ce ra'ayinta ne?
A yadda nake kallon wannan abun, ko da yanzu za a zo a ce za a buɗe budan nan, Haji Muzammil, daman buƙata ta riga ta biya. Ai ba a rufe boda wai don ci gaban talaka ba. Ita gwamnati ta fi kowa A'a, tsaya mana, ai na zuwa.
A yadda kake kallon
Gwamnati ta fi kowa sanin halin da talaka ya shiga, domin an gaya mata cewa sakamakon abin da kika aikata ga halin da talaka ya shiga, ya samu ƙarin farashi na kayan masarufi, an samu hauhawar farashi na kaso 11.6 da wani abu. Ina fatan ka gane. To inda a lokacin dan talaka ake yi, tun a lokacin sai gwamnati ta gano cewa lalle rufe boda da na yi ba wai dan ci gaban ƙasa ne ba, sai a dawo a kalli abin nan. Haji Muzammil, mun daɗe muna faɗa a nan wajen, tsarin yadda ya kamata a ce an rufe boda ba a rufe shi daman dan ci gaban talaka ba, domin duk ƙasar da kaga ta rufe boda a duniya ba da kate ba, sai da aka zauna aka yi bincike na ilimi, aka fito da data, aka yi fashin baki, aka yi analysis, aka gano ya za a yi ƙasa ta ci gaba. Amma babu yadda za a yi ka zo ka rufe boda, baka da abu uku, Malam Muzammil: baka da stability na power, baka da Tsayayyen wutar lantarki, baka da sahihiyar hanyar da zaka yaƙi cin hanci da rashawa, baka da hanyoyi a garinka, ba za ka iya tafiya kilomita 100 ba ba tare da ka tadda ramin da in ka faɗa shi baka sani ba a mota za a iya rasa rayuwar kaji Muzammil.
Ba tsayayyen wutar lantarki.
Baka da wannan a ƙasar ka. Duk abin da ka san ana rufe boda dan shi babu. Amma a samu waɗansu mutane su zo idan su rufe, ido Fa a zo ana magana China ta yi, China ta yi, China ta yi. In ka ɗauko kundin yadda China ta rufe boda, Haji Muzammil, gabaki ɗaya yayi contrary da yadda Najeriya ta rufe bodar ta. Babu yadda za ya saba, ya saba, ka gane ko?
Ya saba.
China ta rufe boda bayan ta shirya, kuma China da ta tashi ba wai zuwa ce ta samu wani ɓangare na ƙasar da ta rufe ba, gabaki ɗaya ƙasar ta rufe. Saboda haka inda zaka san wannan abun, waɗansu masana ma suna gani wata kisisina ce ta illata wani ɓangare na ƙasar nan, domin ita boda ga dama ce da al'ummar da suke wajen Haji Muzammil. Kamar mu yanzu misali, a ba ƙasa yauwa, ba ƙasa aka rufe ba, ana ta ruwa ana shigowa.
Amma ƙasar aka rufe gaba ɗaya, tunda ai ba duk ba a shigowa ta ƙasa. Ta ruwa ake shigowa, ta ruwa ake.
Su waye suke da ruwa? Mutanen kudancin Najeriya ne.
To ai mu wanda da ruwan.
Mu ba, a'a, ina zuwa Haji Muzammil, ina zuwa. China da ta tashi, ai China tana da ruwa.
Ai kuma ka tuna kafin a kulle duk nan bodar na ko ina da ko ina, ai sai da aka kulle na arewacin ƙasar nan, sannan daga baya aka kulle na
Ina zuwa. A sami boda ba a rufe ta ba. Na arewacin Najeriya aka fara rufewa, aka rufe sami boda nasu. Ina fatan ka gane. Kuma yanzu misali idan ka ce ai boda dama ce game da al'ummar da suke da wannan bodar. Mu ɗan arewacin Najeriya land boda muke da ita, ba mu da ruwa. Amma ɗan kudancin Najeriya suna da ruwa, suna kare kai nasu, al'ummar su suna shiga da fice, suna harkokin su na business, babu abin da ya tsaya. Ina fatan ka gane. Amma mu damar mu sai aka katse, ka gane ko? Amma in ka tashi tana gabaki ɗaya ƙasar ta tashi ta rufe ta. Saboda haka inda so ake ƙasar ake son ci gabanta, a rufe ruwa, a rufe sama, a daina shiga, a daina fita ta ko ina a ƙasar, ƴaƴansu su daina zuwa karatu waje, har man fetur ko ina da ko ina, a zauna ƙasar gabaki ɗaya,
Hamman fetur amma a daina shigo da shi.
tare da mu tsaya mu kayan da kayan
ka gane ko? Amma da aka tashi saboda matsala ce ta kisisina, zarge-zarge yayi yawa haka, akwai mutane masana waɗanda suke zargin cewa kawai ana ƙoƙarin a karya mu ne. Kuma in ka tsaya haka an riga an karya maji Muzammil.
an tsaya
Bari in baku wani misali, ƙarfin cinikayya da take tsakanin Kano da ake cewa Center of Commerce, ƙarfin cinikayyar da yake wannan jiha tamu ta Kano, Haji Muzammil, yana da alaka ne da irin ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, Cote d'Ivoire da sauransu. Manya-manyan 'yan kasuwanmu kullum daga irin waɗannan ƙasashen sai an shigo kantin Kwari an sai kaya an fita. Wannan business ɗin sun saba shekara da shekaru, sama da shekara 50 da wani abu ana wannan kasuwancin. Ina fatan ka gane. Yau aka zo aka ce duk 'yan kasuwanmu, abokanan business namu da suke wannan ɓangaren, Haji Muzammil, an hana mu business da su. Daga Lagos in zaka siyo kaya ka to Kano, hanyar da zaka biyo shekara 3 ana aikin ta an lalata ta, yanzu ma an daina aikin. Ya ma fi ma sauƙi ka siyo kaya daga Turai ka shigo da shi ta Lagos akan ka siyo shi daga Lagos ka zo da shi arewacin Najeriya. To an rasa ya za mu, Haji Muzammil, ya kamata a yi mana haka.
To ai gwamnati ta yi la'akari da wannan yanzu.
Bari in ba ina zuwa.
Kamar.
Wannan abu ina kallon shi ne ta fuskoki guda biyu, Haji Muzammil. Na farko, zaɓe ya taho, a yadda nake kallon shi a yayin zaɓe ya taho.
Kai a ra'ayinka.
Saboda haka kuma na biyu, an riga an cimma burin da ake so a cimma. Kuma tsari ne na a samu kuɗi a wannan ƴan ƙasa.
A zargin.
Idan ka lura, masanan da gwamnati take ɗaukowa su bata shawara akan matsalar da ya shafi tattalin arziki a ƙasar Najeriya, ba ci gaban talaka suke kallo ba, suna kallon ya za a yi gwamnati su samu kuɗi ne ta kowane irin ɓangare.
Amma gwamnati ta kuɗi ai shi ne za ta yi mutane aiki, kwamar.
Shi yasa ina zuwa, ai ina zuwa, Haji Muzammil, ina kuɗin suke karewa? Kar fa ka manta yau sau nawa muke zuwa mu ce yau an ɗebi biliyan kaza, gobe an yi kaza da biliyan kaza, gwamnati ba ta wani abu akai ba. Ina fatan ka gane, ƙasashen da suke fito da irin wannan policy din suna da sahihiyar hanya ta yaƙar cin hanci da rashawa, suna da tsari, suna da policy, suna kyautata wa talakawansu. Amma babu yadda za a yi kawai abin da muka iya mu je mu kwaikwayi wani abu da ƙasa take ba tare da mun ɗauko abin gabaki ɗaya ba. Haji Muzammil, duk mutumin da zai je ya kwaikwayo bai tsaya ya kwaikwayi wanda zai kwaikwaya yadda ya kamata ba, sai ya faɗi wafini akan abin da zai kwaikwaya. Saboda haka ita wannan matsalar rufe boda da kake gani, daga lokacin da aka rufe boda kawo yanzu, Haji Muzammil, ci gaba muka samu a Najeriya? Ba ci gaba muka samu ba. Na farko, ina zuwa, masana tattalin arziki su zo su faɗa, ban ci wani masani wanda ya fashin baki wanda ya ce an samu ci gaba ba.
To masana tattalin arziki dai sun magantu. Yanzu misali noman shinkafa da ake yi, manoma na ƙauyuka da karkara sun samu ci gaba.
Haji Muzammil, noman shinkafa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu misali ka karya sama da mutum miliyan 100, ka tayar da mutum da ba su 100,000 ba. Ina fatan ka gane, manoma sun kai mutum 100,000? Ba na jin cewa sun wuce mutum 100,000. Amma mutum nawa aka kasara a Najeriya? An kassara sama da mutum miliyan 100 a ƙasar nan. To kaga ba ci gaba ba ne. Ci gaba a kowace irin ƙasa a duniya, Haji Muzammil, ana fito da tsari ne wanda za a tallafi majority, ba wai a tallafi minority ba. Kuma Haji Muzammil, ya kamata a yanzu a ce Najeriya ta yi alfahari da noman shinkafa, a ce a siyo shinkafa daga Thailand ta zo har Najeriya duka ba ta wuce 6,000 ba, Haji Muzammil, amma a ce a noma ta a cikin Najeriya ta doshi naira 30,000, sannan kuma ɗan ƙasar ko kuma jami'an gwamnati su zo suna munna wai an ci gaba a harkar noma. Wata ƙasa ce za ta zo ta sai shinkafa a wajenka a wannan price ɗin?
Kamar
Ta ya za a yi a zo a siya ka samu kuɗin shiga a ƙasar ka? Ka rufe kanka ne, ka wahal da ƴan ƙasar ka, an azabtar da talaka.
Allah ya kyauta.
Wannan ne ya ja mana rashin tsaro a ƙasar nan, Haji Muzammil. Wannan ne ya ja mana masifu iri iri a ƙasar nan wanda da ba a san su ba. Ina fatan ka gane. Saboda haka gwamnati ba ta da mashawarta waɗanda suke kishi da tausayin talaka.
Kamar ka ɗan sha ruwa.
Kullum maganar da ake, ya za a samu kuɗi, kuma an samu kuɗin babu tsarin yadda za a iya gudanar da aiki da talaka zai amfana. Ana gani ana cin hanci da rashawa, babu abin da ake yi akan wannan abin, Haji Muzammil.
Kamar ka ɗan sha ruwa. Ka ɗan sha ruwa, kwamar ka ɗan sha ruwa.
Akan wannan batu, honorable, wannan buɗe bodar da ministan kuɗi ta ce akwai yiwuwar nan gaba za a buɗe boda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ban san me zaka ce ba, ka kalli abin a matsayin wani salo na ci gaba?
Eh. To na farko Na farko, uwar bari zan ce ko kuma tilas ne yasa sai sun buɗe boda ɗin nan. Abu guda biyu ne.
To.
Akwai, na faɗa maka, sorry, manyan hamshakan masu kuɗi guda biyu wanda an riga an buɗe musu boda ɗin nan. Suna ta fitar da kayansu. Saboda haka akwai kuma member na Economic Advisory Council na shugaban ƙasa wanda yake cewa wannan ba adalci ba ne. Mai Stanbic IBTC Bank ya ce, a wace irin ƙasa ce za ku buɗe wa mutum biyu boda? Ka gane ko?
Su su fita da kaya.
Su su fita da kaya. Su kuma shigo da duk abin da suke so.
Sauran 'yan ƙasa kuma a hakan suna shigo da kaya?
Misali wai yake faɗa.
Ok, to.
Sannan kuma baki ɗaya ragowar 'yan ƙasa, ko ba gane ba, kasara su. Na farko akwai abin da ake cewa ƙanana ƙanana ƙananan 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa.
Su muke ce musu micro. Akwai ƙananan 'yan kasuwa small, akwai kuma matsakaita medium. Akwai wanda maganar da kwamar take ba maganar shekara 50 ake ba. Wannan cinikayya an fi shekara 1000 ana yi.
To.
An kasara ta.
Shine abin da ake cewa trans
Na arewa.
Eh mana.
trade. Ka gane? Kuma cinikayya ne daga nan har Mauritania, cinikayya ne daga nan har Morocco, cinikayya ne daga nan har Senegal. Amma lokaci ɗaya kasara shi. Saboda haka wannan shine aka jefawa, ka gane?
Arewacin Najeriya.
Ɗan ƙasanmu ma wanda suke harkar business, ɗan kasuwanmu na Ghana, saboda bala'i ma suke cewa dan Allah dan Annabi gwamnatin Najeriya ta turo jirgi a kwashe su.
Wato su ƙasar Ghana abin ya ɓata musu da haka suna cewa a fita da 'yan Najeriya ba sa
Ya ɓata musu rai. Yawwa, a'a, ɗan da masifar da aka sa su a ciki, an kulle musu shaguna. An kasara su 'yan Najeriya.
Su 'yan Najeriya. Wato suna ɗaukan fansa ne akan 'yan Najeriya.
Suna ɗaukan fansa. Saboda haka a bugu za ka kalli abin nan. Economically da yawa tattalin arzikin ɗan Najeriya da kuma ƙasar ya haɓaka da aka kulle boda, kaga ba a yi ba, ci ba muka yi.
Ta fuskar tattalin arziki.
Saboda duk abin da ka sani, kamar yadda ka ji ministan kuɗi na faɗa, hawa farashin kaya muka samu a Najeriya. Na biyu kuma abin da suka faki, ko ba gane ba, tsaro shi ne nake faɗa maka, har yanzu tsaron karuwa yayi, inganta yayi, ko rashin tsaro karuwa yayi? Kaga rashin tsaro karuwa yayi musamman.
Kuma wani rabin rashin tsaro a ina?
Kuma akwai abin da a arewacin ƙasar nan da ba haka muke ba.
Da haka muke?
Sannan na ukun su akwai abin da ake cewa sting operation. Wato kai irin undercover ɗin nan. Yanzu tun da aka kulle boda an taɓa yin wani operation wanda zai nuna ga makamai, ko ba gane ba, bindiga guda 100 da aka kama a bodojin nan?
Wato bindigogi da yawa a lokaci ɗaya.
A'a, abin da ake cewa wannan kai undercover ko kuma sting operation ake cewa, wanda za a haɗa misali ga jami'an custom, ga na sojoji, ga DSS, yau ai wannan operation din, ko ba gane ba, tun da an faɗa wa shugaban ƙasa ta waɗannan bodoji, ko ba gane ba, ake shigo da makaman nan, a ce ga wani sting operation an yi, an yi diran mikiya, ko ba gane ba, an yi diran bazata, an kama wani, kaga babu wannan.
Irin wannan joint task force ɗin.
Sannan kuma duk in ka je kantikan nan, kamar yadda kamar da yake faɗa, cin hanci da rashawa yana nan. Duk kayan da ake cewa an haɗa su, in ka je waɗansu shaguna suna nan, kayan nan na waje a waɗannan shaguna. Sannan kuma abin da zaka duba a hulɗar diplomasiya, ai mun samu rauni, kamar yadda muke faɗa, Nijar ɗin nan
Wato Najeriya alaƙata da sauran ƙasashe ta lalace.
ta yi rauni sosai, ta lalace. Shi yasa yawa, shi yasa da aka ƙwarai da gaske, shi yasa da aka zo maganar single currency.
Saboda wani yana da alaƙa da rufe boda ɗin? Kuɗi guda ɗaya da Afirka za su yi gaba ɗaya.
Yawa, na West Africa ma.
Na West Africa, eh.
Shi yasa ai duk ragowar ƙasashen suka kin mara wa Najeriya baya, samu wannan iko din ƙwarai da gaske.
Suka tsare kan.
Ƙasar Ghana, Ivory Coast da sauransu suka je suka exactly abin da ya faru kenan.
Wato suka yi wa Najeriya ɗan waken zage.
Sosai ba.
Ka gani? Sannan in ka duba, of course, sannan in ka duba na faɗa maka Nijar ɗin nan
Wato sun ji haushin rufe bodar kenan. Kuma ai dama wani ce an taɓa yin wata yarjejeniya ta ƙasashen Afirka na shiga ƙasa da ƙasa kowa ya kasuwancinsa.
ƙwarai da gaske ita ce ai shi ne muna da wannan cinikayya mara shinge, muna da ECOWAS Treaty, yanzu kuma muna da na Afirka baki ɗaya.
Da kowa sai ta ba.
Kuma nake faɗa maka, uwa uba, duk kana nuna kai, ka gane, gajeye ne Muzammil. Misali magana kawai da ya kamata kai shine kai dry ports ɗin nan, zai inganta tsaronka, zai haɓaka tattalin na tsandauri, zai haɓaka tattalin arzikinka.
Wato iyakoki na tsandauri.
Amma duk Najeriya ta kasa. Saboda haka aka samu failure ta ɓangare guda uku. Amma yau ka gane tilas, ko suna so ko ba sa so, ta sa za a buɗe borders ɗin nan, because akwai maganar yarjejeniya na faɗa maka wanda aka yi sani tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya, za a shigo da tataccen mai da albarkatunsa cikin ƙasar nan.
Daga sanda aka buɗe bodar nan yanzu, kana ganin gwamnatin Najeriya akwai abin da ta gaya wa 'yan Najeriya ta ce ga nasarorin da aka samu?
Na'am. Da ta kulle dai, ai shi ce maka ai da ta kulle
Da ta kulle.
A wai idan ta buɗe yanzu ta ce a rufe wadda muka yi ga nasarorin da muka samu.
ba ta
Ina nasarar take?
babu guda ɗaya.
Tana ina?
Sannan maganar da ake, Muzammil, maganar nan ta shinkafa da ake ta yi, duk wanda ka sani, ina baka jama'u, kama daga shugaban ƙasa zuwa minista zuwa advisor zuwa ɗan majalisa zuwa duk wanda kake zato a ƙasar nan, Mai farcen susa wanda yake gwamnati ake dama da shi, ake hani'an da dukiyar ƙasar nan, ba wanda yake cin shinkafa a Najeriya. Basmati suke ci. Ka gane ko?
Kwanon ta naira 4,000 ko nawa?
Ta naira 4,000 kwano ɗaya, yanzu mata ta
6,000.
8,000 kwano ɗaya.
Yes. Akwai ta, to ai ita ma basmati ɗin kala kala ce. Amma an
Wani abu da ana kawo mun na tsirin ta tunda akwai ta a gidanka.
Allah, a'a, ni ba da ita wannan. Na faɗa maka 'yan kura nake ci.
Ka sa akwai mutumin da ya ce kawai ne ka kare ita dan Allah ya ganta.
Ka gane ko? Ka gane?
Ganta kawai.
So saboda haka ran da Allah ya sa na samu sukuni.
Kai kana da ita.
Wani abu ya faɗo mun ba zata ko ba gane ba, sai in so maka ita kwano ɗaya.
Yawa.
In baka ka taɓa ka ce da Ni
Kuma wani
ma An kafa tarihi.
ka gane? Yau ka kafa tarihi. To amma ka ce wai tilas ɗan Najeriya, ko ba gane ba, sai ya ci shinkafar Najeriya. Kar ka manta, tun daga kan hulan mahukuntanmu zuwa, na faɗa maka, safarsu, ba abin da suke saka na Najeriya. Duk na waje ne, kama mota hawarsu. Amma yau za ka ga mutum yana sai an yi amfani da kayan Najeriya. Wanda na faɗa maka yau ba da masaka guda ɗaya, Muzammil, wanda take mana mita ɗaya a ƙasar nan, Muzammil. Saboda haka baki ɗaya bodan nan da aka kulle ai kassara tattalin arzikin ne. Kamar yadda na faɗa maka, damun mutum uku ne suke kassara mana tattalin arzikin ƙasar nan: NNPC, Central Bank, na faɗa maka, da BPP da Ministries. Kamar yanzu na faɗa maka yadda deliberately yanzu Central Bank, tunda na faɗa maka sai ka zaro naira 480 sannan za a baka ɗaya.
Dala ƙwaya ɗaya. Ƙwandala Amerika ƙwaya ɗaya.
Wanda har yanzu, ka gane, shugaban ƙasa ban taɓa ji ya yi maganar me yasa dalar nan take tsada ba, me yasa ba a sai da ita a naira 385, kamar yadda nake faɗa maka, saboda baki ɗaya duk wanda suke zagaye da shi su suke amfana da irin waɗannan bad economic policies ɗin.
Allah ya kyauta Allah ya kyauta.
Ka gane, shi sa muka ce babu matamaka, ba mu shawarta. Shi sa ka ji yau Sultan of Sokoto ya ce ba inda ya fi bala'i a ƙasar nan shi ne ɗan Najeriya ya zauna a arewacin ƙasar nan, kuma gane ba, bala'in rashin tsaro ya dame shi, bala'in fatara ya dame shi, bala'in yunwa ya dame shi.
Sarkin Musulmi.
Kuma in ka duba a masana yanzu a duniya, a zama the most dangerous place guda uku, shine arewacin ƙasar nan tana daga ciki. Yanzu a duniya fa kam mu ne na uku the most dangerous place a zauna. Yanzu mutumin arewa an sa musu depression. Shi za ga wani yanzu a jiya ne ko yau ne, a jiya kai, sorry, a gidan su, ko ba gane ba, da shagon shi da komi, amma ya kulle shago ya ta rataye kai saboda yanzu ciwon damuwa ya shiga mutanen arewa, sun fara kashe
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Yanzu Haji Muzammil, akwai abin takaici ka ji mahukuntan gwamnati wai su zo suna alfahari wai da noma ta bunƙasa. Wai manoma sun samu kuɗi, an karya sama da mutum miliyan 150, wai mutanen da ba su bi mutum 100,000 ba sun samu kuɗi. Wai kuma wannan shine abin alfahari, wannan shine ci gaba. Ina kake tunanin gaban mu tana da kyau?
Amma Tattalin arziki, comrade, kai ne ka ɗauki $2 billion, ka gane, ka sa shi a ɓangare guda ɗaya kawai.
Ka gane ko?
Wani ɓangare?
Shine single crop, ita ce shinkafa kawai.
Shinkafa kawai.
Ba kai maganar alkama ba, bai kai maganar masara ba, bai kai maganar doya ba, Ba kai maganar komai ba, sai ka ɗauki shinkafa.
Ga su rogo. Ga su ƙaro ɗin nan.
Yawa, guda ɗaya, single crop, ka gane, kuma ka narka mata $2 billion. Kuma at the end of the day, ka gane, bayan kayi noman kake sayar da buhunta kamar yadda kwamar ya faɗa 25,000, Da 27,000.
Kuma ka zo kana murna.
Bayan kuma wai ka zo wai gwamnati take murna, bayan daga wata duniya, ko Thailand ko Vietnam ko Singapore ko Malaysia ko wherever ko America, za a kawo maka har ɗakinka.
7,000.
7,000 zuwa 9,000. Amma ina faɗa maka a yau, kamar yadda na faɗa maka, yau sai ka zai buhun shinkafa na 25,000 zuwa 27,000. Yau, Muzammil, sai ka sai buhun siga 18,000. So kaga waɗancan wanda gwamnati da tana jin shawara, waɗannan da ta ɗaure musu gindi, ka gane ko ba gane ba, da bodojin nan, to da 'yan kasuwa suna kawo Kayansu, to sai an Yawwa, sai an samu sauƙi na sigan nan, na shinkafar nan, kai hatta siminti da za a bari a shigo da shi, ya rage maka da Allah sai mun samu sauƙi.
Su shigo da kaya. Kowa ya kasa.
A yau kana sayan
Kaga dai nawa anan muke yin
Naira 3,000 ko?
siminti a yau Da 300, da 400, da 500. Yau kana sayan ton ɗin rodi, na faɗa maka, naira 300,000. To wani 300,000.
300,000. Wai kwanakin ba 200,000 ba ne?
Shi ne nake faɗa maka.
Kullum sama yake yi.
Kullum sama yake. Wani bala'i ne, wani musifa ne ta wuce wannan?
Allah ya kyauta. Mai sauran shirin ɗaurin ɓoye kake saurara, kuma ka kumanta za a iya sauraron mu a shafinmu na YouTube idan aka sa dalafmkano.com ko kuma aka sa ɗaurin ɓoye a YouTube, za a samu wannan shiri a ji shi ko kuma a sauke. Kuma muna sake maimaita wannan shiri gobe da safe Lahadi da misalin ƙarfe 7. Za mu je sashinmu na talla.
Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikinsu ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba. Kamfanin Samari Laundry and Cleaning Services na aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara wato blouse da kayan makaranta.
A Ɓangaren kayan mata za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna tsaftace labulaye da zanin gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Cleaning Service a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan wankin ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Ta lambar waya 08035558387, ko kuma kai tsaye ku kawo ofis ɗinmu da ke lamba 3 Modibo House, New Market Road, Tarauni, ko mu da ke shago mai lamba 6 kusa da Marhaba Sinima, Farm Center, Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkamu da dawa. A mu dan gangaro mu leƙa batun shari'a. A cikin makon nan akwai dambarwa da ta faru, akwai sanata mai zaman kansa a majalisa ta sanatoci, Sanata Ali Ndume. Ya tsinci kansa a hannun hukumomi har an kai shi gidan yari saboda akwai tsohon shugaban hukumar fansho ɗin nan Abdulrashid Maina, wanda aka zarge shi da wasu kuɗaɗe da ya batar. To kuma shi Sanata Ali Ndume ya je tsaya masa da zummar in ya bata zai kawo shi. To kuma shi Abdulrashid Maina din aka ce ya bata ba a gan shi ba, kuma aka kama shi Sanata Ali Ndume aka tsare shi a gidan yari, ko da dai an bada belinsa a jiya. Kamar Bello Basi, ka sha kallon dama wannan batu, ba san ta yadda zaka fara ba.
Ni a iya fahimta ta, mai shari'a Okon Abang na babbar kotun tarayya da take Abuja ya yi shari'arsa yadda ya kamata, kuma ya tsaya ya kare aikinsa, kuma ya kare mutuncin Najeriya. Amma abin da ya bambanta kes ɗin Sanata Abaribe wanda ya belin Mazi ɗan Kanu, abin da ya bambanta su da kes ɗin Indimi, a iya fahimta ta masu gabatar da ƙara, ka gane ko, na Mazi.
Wato idan za ka yi mai sauraro bayani, shi Sanata Ali Ndume da ya tsaya Abdulrashid Maina, kes ɗinsa daban.
Kes ɗinsa daban.
Sannan akwai Nnamdi Kanu wanda ake zargin sa da cin amanar ƙasa.
Wanda Sanata Abaribe ya tsaya masa.
Shi ma aka kama shi, ma wani Sanata Abaribe ya tsaya masa.
To in za ka iya tunawa a kes ɗin Maina, ka gane ko, shi barista Abubakar, lauyan hukumar EFCC, ai kaga ya tsaya ya bi kes ɗin yadda ya kamata.
To haka za ka ɗora,
An yi filing kes ɗin, an tsaya tsayin daka, an yi tsayayya, sai da aka bi kes ɗin, kuma mai shari'a ya kalli abin ya tabbatar da abin da ya kamata. Dama idan ka karɓi belin mutum dole ne ka dawo da shi. Inda muke magana a nan shine kes ɗin ɗan Kanu wanda sanata Nnamdi, bari in gaya ma sunansa ma gabaki ɗaya, Mazi Nnamdi Kanu.
Nnamdi Kanu.
Ka gane ko, idan ka kalli kes ɗinsa wanda Sanata Abaribe ya karɓi belinsa, ai an karɓi kuɗin shuwati na naira miliyan 300 ne.
To.
Bayan an karɓa, amma kama shi Abaribe ba, har yanzu yana nan yana yawa.
Kuma shi wancan cin amana
Kuma ɗan Kanu tun amanar ƙasa ya ba ma a bada beli.
Ya ce sai an raba Najeriya.
Kuma shi Abaribe aka ƙyale shi ya tafiyarsa. To kaga idan ka kalli wannan ba za ka ce laifin mai shari'a ita Binta Nyako bane, za ka zargi waɗanda suka gabatar da ƙarar. Me isa lauyoyin gwamnati ba su tsaya sun jajirce kamar yadda suka jajirce a kes ɗin Maina ba? Ina fatan ka gane. Kaga a kes ɗin Maina ai an baza kwalli.
In har za a tsaya a kama Ali Ndume, sai Abaribe da ya tsaya wa Nnamdi Kanu da ya ci amanar ƙasa ya gudu ya bar ƙasa.
Yawwa. Yawwa.
Me yasa shi ba kama shi ba?
Alhamdulillah, ka gane ko, shi yasa nake gaya ma waɗansu suna ɗaukar laifin nan su jibgawa ma'aikatar shari'a ko kuma in ce ɓangaren shari'a, ka gane ko. Ni ba na kallon laifin ɓangaren shari'a saboda a kullum shi alƙali idanunsa a rufe suke, ka gane ko. Abin da mai gabatar da ƙara da lauyoyin gwamnati suka gabatar da hujjojin da zai sa a kama mutum ko ya ɗaura mutum, da shi zai amfani ya yi. In ka kalli shi wannan Okon Abang na babbar kotun tarayya wanda ya kes ɗin Maina, a tarihin sama irin kamar waɗansu alƙalanmu ne nan a jihar Kano waɗanda in kes ya zo gaban su ba sa kallon da wa ake kes ɗin, tsayawa za su yi hukunci tsakani da Allah yadda ya kamata. To haka shi Okon Abang yake. Amma laifin in ka kalla daman an daɗe ana zargi irin wannan wajen gabatar da ƙara. Yanzu idan ka kalli kes ɗin shi wannan mutumin, wannan wanda ya Sowore, ai kaga kes ɗinsa, ai Sowore, ai kaga sai da aka bada belin Sowore da magana ta tashi haikan ɗan arewacin Najeriya suna korafin dan me aka ajiye da Suki ba a bada belin sa ba, sannan sai da Suki ya ta albarkacin Sowore shi ma aka bada belin sa. In zaka shekara nawa ana magana cewa kotu ta bada belin shi an ki a bada shi, amma Sowore da kansa Attorney General ya shiga maganar kuma aka sake shi. Bayan an sake shi aka bada belin sa, daga baya aka zo aka saki da Suki, da Suki albarkacin waye ci. To in zaka iya tunawa shi ma yanzu maganar nan da ta taso ana zargin cewa shi sa yanzu kotu ta fara cewa za ta fara jin shari'ar ko kuma za ta ci gaba da jin shari'ar dan Kanu, wanda a baya wajen shekara ɗaya yanzu ko kuma in ce ma shekara 2 maganar ta ma riga ta wuce, ba a maganar ta.
Kuma yana can wata Najeriya wuta.
Yana can wata ƙasar kuma aka buɗa mai hanya ya fita jin Mozambique saboda bari ƙara ba wani abin takaici, kuma aka buɗe mai hanya ya fita Haji Mozambique.
Wannan zanga-zanga da aka ce
Wai kaji an ce mai laifi wai ya fita ya bi ƙasar nan. Ina waɗanda suke kula da harkar boda? Ina waɗanda suke ai barin Najeriya ba barin gidanka bane. In zaka bar Najeriya sai an san ina zaka je. Kuma ka gane ko, dan me ba za a dawo da shi ba? Ka gane ko, in zaka iya tunawa Bello Adoke ba an yi amfani da Interpol ba aka dawo da shi Najeriya. Me isa ba za an san inda dan Kanu yake, an san ƙasashen da yake, me isa ba a dawo da shi ba?
To kaga wannan yana nuna maka cewa yanayin yadda ake gabatar da ƙara da ake zargin cewa akwai ɗan mowa da ɗan bora, kusan abin zargin ya balaga ma, gashi nan ya fito a zahiri ana gani. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake zubarwa da gwamnati mutunci. Waɗanda ake zargin cewa ƴan mowa ne ba za su daraja idan ta ba. Shi sa daga abu ya shafe su kullum suke nuna wa gwamnati yatsa, suke rashin kunya a ƙasar nan, kuma ake ƙara ƙyale su. Amma da abu ya shafi arewacin Najeriya sai kaga an baza kwanji an yi shi da gaske. Ina fatan ka gane, Haji Muzammil, shugabanci baya yiwa irin wannan halin. In kaga shugabanci ya samu daidaito, ya samu nutsuwa, to ya tsaya ya kalli adalci. Kar ka daure wa naka gindi dan naka ne, haka kuma kar ka kware wa naka baya a cutar da shi akan wani. To shine zaka ga shugabanci ya zauna lafiya.
To Allah ya kyauta. Honorable, ya ka kalli shi wannan batu na Sanata Ali Ndume wanda an riga an sake shi, cewa Abdulrashid Maina da ake zargi da wancan kuɗaɗe, duk da shi ma ya fito ya magana, ya ce wai ai ɗansa ya taya wa Ali Ndume ya zo ya ga inda yake, ya ƙi ji.
To ai na faɗa maka wannan duk abubuwa da kake gani drama ce. Nnamdi Kanu ya kamata yanzu a ce an mishi hukuncin saboda abin da ya treasonable felony.
Kuma ya kamata a ce yana Najeriya.
Ka gane? Sannan duk waɗannan abubuwa kamar waɗannan shari'o'i, ka gane, na su Ndume ɗin, na su a sunansa mai da sauransu, ka gane, duk abubuwa ne wanda ya badin na yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da cin amanar ƙasa. Amma kamar yadda waɗansu kafafen labarai nake ji a social media yana cewa shi shugaban ƙasa misali ya ba shi dama, akwai kuɗaɗe da ya karɓo in billions.
Shi Abdulrashid Maina.
Maina. Maina, waɗannan kuɗaɗe da ya karɓo in billions, ko ba gane ba, suna ina kuɗaɗen nan da ya dawo da su? Me ake da su, ko ba gane ba? Kamar yadda yanzu za ka ga kundi kundi kundi, ko ba gane ba, na Salami Report wanda ya akan Magu. Daman akan abu uku wannan gwamnatin ta zo. Na farko maganar farfaɗo da tattalin arziki, na biyun su maganar tsaro, na ukun su maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. To sai ta zama na wannan gwamnati ta zama na, ko ba gane ba, ba ya kushi ba haushi. To ba ta bakin din, ba ta, ka gane, ihun balle ma ta cizon. Saboda haka shi zaka ga baki ɗaya abubuwan sun dame gwamnatin. Na farko tattalin arzikin ya rushe, Muzammil, yanzu muna da bashi na sama da biliyan 100 a kanmu. Na biyun su Biliyan 100.
Dala biliyan 100.
Cin hanci da rashawa ya ninka, ya ninka, ya ninka, ya zama ma abun kwalliya da abun ado a wannan gwamnatin. Sannan magana tsaro ba sai an faɗa kowa ba. Na faɗa maka yau ɗakin ka za a je a kamo ka, a je daji a jinjina ka, ko ba gane ba, ai waya a ce a kawo kuɗi, ka gane. Yau muna da abin da ake cewa NCC, tana ina? Yau muna da minista na communication wanda shek ne ma, malami ne babba.
Amma majalisa ta kira shi ai.
Shi da nake faɗa maka, ai duk zance ne. Yana ina? Ina duk waɗannan trackers ɗin? Yau da za a je a kai waɗannan kuɗi, ko ba gane ba, a kai mutum a fanso su. Yau dai kana gani limamai ma ake nema, ko ba gane ba, zai an kai miliyan 38 za a karɓo su, ka gane. Yau ga malamai a ABU an tafi da su. Yau ga malamai, ai na faɗa maka, a polytechnic an tafi da su. Wanda yake kan hanya bai tsira ba. Kana gani wanda suka yi kuɗaɗe ma na ABU sai da aka ba su tukuncin 30,000, aka ce ku je ku yi bankama a kuɗin da aka yi.
Daga can aka ba su kuɗin?
Eh, aka ce ku je ku wanke jikin ku ba, su ɗaliban da aka yi kuɗaɗen da aka fanso su. Saboda haka duk lokacin da Mozambique kake kawo abin da ake ce economic policies, tsare-tsare wanda zaka kassara ƙasar ka, ka gane. Saboda haka ba yadda za a yi, ka gane, ka samu ka haifi ɗa mai ido. Saboda haka rashin tsaro kullum sai ya ci gaba da haɓaka, kamar yadda na faɗa maka Sultan yake tabbatar da wannan magana, wanda yau shekara 5 muna mai da maganar nan muna jinjina ta. Yau na faɗa maka da abubuwan da muke faɗa, Muzammil, a filin nan, na rantse maka da Allah, a cikin guda 100 da muke maganganun da a ce gwamnati ta ɗauki guda ɗaya yau ce amfani da shi, ina tabbatar maka ba za mu tsinci halin da muka tsinci kanmu a yadda muka tsinci kanmu ba.
Allah ya kyauta. A gurguje mu dawo nan Kano, ba mu da lokaci, ina ga sai dai babu minti ɗaya ɗaya. Bari mu fara da comrade. Kwamishinan raya al'adu da kayan tarihi a jihar Kano, Ibrahim Ahmad, ya azanta wasu da gidan Radio Freedom ya bayyana cewa za a canza wa gidan zoo, gidan adana namun daji na nan jihar Kano da yake Zoo Road, matsuguni, za a mai da shi can Tiga a karamar hukumar Bebeji. Ya kafa hujja da cewa namun daji ba sa son mutane, kuma yanzu al'umma ta ƙara girma ta haɓaka, gidan zun nan cike yake da mutane, don ko kwanakin baya da zaki ya balle cikin jama'a aka riƙa zargin zai shiga, akwai haɗari, a kalaman shi Ibrahim Ahmad. Kuma mu fara kallon wannan batu na canjawa gidan zu matsuguni da zai koma Tiga a karamar kuma Bebeji.
Ai tun da aka ce wannan zakin ya fita na san sai yadda ta yi, Allah dai ya tsare. Amma Haji Muzammil, tsaya ka ji, tsaya ka ji, a'a, magana ta gidan zun, shi karan kansa gidan zun nake magana.
Ya shiga jama'a da
Haji Muzammil, taba wannan gidan zun ba ƙaramin kassara jihar Kano ba ne, ba ƙaramin kassara birnin jihar Kano ba ne. Haji Muzammil, ba mu da wani green area wanda yake absorbing carbon dioxide da carbon monoxide.
Menene green area?
Waje wanda ya tanadi bishiyoyi wanda su ne suke absorbing carbon dioxide da carbon monoxide.
A abin da kake so ka ce, bishiyu da yawa suna zuke wasu abubuwa da muke fitarwa.
Suna zuke iskar da muke fitarwa, ka gane ko?
Suke baka in ka kake shaka, bishiya ce take baka, ita kuma wanda kake fitarwa wanda ce maka carbon dioxide da carbon monoxide duk su suke zuke
Su suke ba, ka gane, su suke ba su oxygen, ka gane ko? Kai fitarwa carbon dioxide, ai kai kana ka gane ko? Ai kai kana, ka gane, ai kai kana shakar, kai kana shakar oxygen, to bishiyoyi su suke ba da wannan oxygen din.
Bishiyu ne suke zuke numfashin da muke fitarwa mara kyau. Suna ba mu oxygen.
Kana fitar da carbon dioxide, ita kuma bishiya take karɓa. Sannan kuma in ka kalla a tsarin yadda ake gudanar da birane, ana buƙatar a samu filaye filaye irin gidan zu waɗanda suke akwai bishiyoyi da yawa irin wannan, domin a samu circulation na iska. In ka kalli birnin jihar Kano, Haji Muzammil, kullun ƙara cike shi ake da gini inda bai kamata a gina ba ma yanzu gina shi ake yi.
In an gina gidan area sun Kano ba mu da
In ka kalli, ka ɗauko bayanan masana akan harkar gine-gine, Haji Muzammil, zaka ga cewa birnin jihar Kano ba wai tsara shi ake ba, ba gina shi ake ba, kasara shi ake yi. Domin idan irin wannan abun ya ci gaba da tafiya, akwai matsayin da za a kai kana ji kana gani ba za ka ji daɗin zama a cikin birnin jihar Kano ba, domin babu iska mai kyau. In ka fito da mota za ka tafi ko ina an gine shi, babu inda za ka tafiya a tafi, ka gane ko?
Ga abin da kuke cewa air pollution ne ko menene shi?
Dukka, ka gane ko, ga mashina da sauransu suna fitar da carbon,
kamar abin da ke faruwa a Delhi,
Delhi.
ka gane, ka gane, ka gane, ga mashina da sauransu suna fitar da carbon monoxide tunda ba mu da wutar lantarki, ka gane ko?
New Delhi da kamar da a Beijing.
To kamata a ce dama akwai filaye ta inda za a samu circulation na iska, inda birnin jihar Kano zai zauna a matsayin birni. To amma in ka kalli, ba a taɓa samun lokacin da ake kassara birnin jihar Kano kassarawa ta dindindin ba, Haji Muzammil, irin wannan lokacin. A kowane irin birni da ka gani a duniya, ba wai a je inda fili yake a gina shi ne ci gaba ba. Ka je ka samu kowane irin masana a duk inda aka fidda tsarin plan na kowace irin taswira, kowace irin unguwa, sai kaga an fidda filaye irin filin bal da filin shaƙatawa da wurare iri-iri. Ba don komai ba ake fidda irin waɗannan wajen, domin wajen ya zama al'ummar da take wajen ta samu rayuwa mai kyau, saboda ita iska ita take samarwa da ɗan adam rayuwa mai kyau. Amma shawarar da zan ba mai girma gwamna, ya dubi alƙalamin tarihi, baƙinsa ko farinsa, kuma tarihin da ya gina cewa Audu Bako shine ya gina gidan zu, a kullum ana alfahari da shi. Kuma duk wanda ya sani a cikin birnin jihar Kano, babu shi da wajen shaƙatawa inda zaka je ka shaƙatawa idan kanka ya zafi ka samu nutsuwa irin gidan zu. To haka wannan tarihi, in dai wannan abin da nake dan ya yanzu ban yadda ba, saboda a fahimta ta, in dai an haɗa taron masana waɗanda suka san menene muhalli, ba za su ba wa mai girma gwamna shawara a yi wannan abin ba. In ku aka tabbatar da wannan abin, to an wa jihar Kano rauni irin raunin da ba za a taɓa mantawa da shi ba ƙarshen tarihi.
To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu da lokaci. Wannan a gurguje, me zaka ce kan wannan batu?
To ai kamar yadda wannan nake faɗa maka, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba yanayin zafi in ya zo, Muzammil, shi zai zaka ta gani ana sankarau, shine zaka ta gani ana abin da ake cewa gudawa, shine zaka ta gani ana cututtuka, ka gane, saboda baki ɗaya an gurɓata muhallin namu. Daman kamar yadda ka ji muna bayani a nan, ita bishiya ita take baka oxygen.
Iska.
Yawa, kai kuma kana buƙatar abin da ake ce CO2, carbon dioxide.
Kamar mu
Ita kuma yawa, su kuma motoci su kuma suna ba da carbon monoxide.
Wato zaka shaka ka fitar.
Amma duk bishiya ita take absorbing wannan.
Ita take zuƙewa.
Yawa, shi za ka ga baki ɗaya master plan na Kano ba inda babu wannan green areas dan Audu Bako aka yi gidan guraren su.
Wato irin wayannan guraren na gidan zu.
Amma yanzu green areas ba lalle gidan zu ba, inda duk garden garden.
Zu ba. Guri mai bishiyu dai.
Yawa, to baki ɗaya in ka duba cikin Nasarawan ne yanzu babu garden ko duk an gina su.
ana buƙatar
In ka duba duk layout ɗin da aka yi yanzu, in ka duba kamar yanzu misali da in ka ɗauki titin Maiduguri, za ka ga nan duk an yi gidajen mai, an yi masallaci, duk an kashe waɗannan bishiyoyi. Ita kuma bishiya ba rana ɗaya take fitowa ba, Muzammil. Akwai bishiya sai ka ganta wata shekara 100, wata shekara 50, wata shekara 60, ka gane?
Wasu na Kano sun ɗauna shekarun da aka dasa su.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yanzu za a sake dasawa.
Ai yanzu in ka duba, ai ba da ka aka yi a master plan na Kano ba, sai da aka duba inda waɗannan bishiyu suke, natural vegetation, ba wai kawai daga
Yanzu idan aka ɗauke gidan zu, wayannan bishiyun da kake faɗa gidan zu duk sare su ai.
so duk sare za a yi.
wani su za a yi ba.
Sannan kuma na biyun su, in ka ɗauke ta, me za ka yi da wurin?
Me za ka yi da
Ka gane, abu ne na public. A'a, misali asibiti za ka yi a wurin, misali makaranta za ka yi a wurin, misali, ka gane, campus za ka yi.
filaye za ka yi ka
Makaranta ke
Yau ai shine wani misali a yawa, ko kuma da ya ce misali a yanzu namun dajin ba sa son mutane, to sai ka mai da shi abin da ake cewa museum na bishiyoyi.
ɗakin kwanan ɗalibai ko wani abu.
wani rabu wannan wani rabu
Gidan tarihi na bishiyoyi.
Na bishiya.
A cire dabbobin a
wani rabu.
Yawa, yawa,
bar bishiyoyin a gurin.
Ai mu zan
yanzu na faɗa maka, in ka je duk ƙasashen da suka ci gaba, na je America, na je Europe, za ka ga irin waɗannan gidajen museum ne kawai, amma na bishiyoyi an makala mata wannan.
Gidan tarihi na bishiyoyi.
Eh, za ka ga wannan bishiyar, ka Ka gane, shekara ta 100, wannan shekara ta 50, wannan ga amfaninta, wannan ga maganinta, wannan duk an liƙa a jikin, ko ba gane ba?
Wato kamata gidan zai ya koma haka.
Yawwa.
Kuma da Muzammil, ai sai ya tsaya ya kalli su fa waɗannan gidan zu kullun alaka suke da mutane, domin mutane shiga suke yi. Dama duk inda zaka gidan zu ai dan a shiga a kalla.
To Allah ya
Ita kuma kaga da kudu, kaga wannan ba dalili ba ne, sai dai idan sun yi wancan mutane ba za su shiga ba, da dabbobi ba sa son mutane.
Ba sani ba. Ai hatta Hatta zoo, ko ba gane ba, na New York, ai a tsakiyar gari yake, a cikin mutane yake.
Ka gane ko?
A America?
America, kaga dai asibitin su da ake kula da su ya fi duk wani asibiti na Najeriya inganci. Na rantse maka da Allah. Amma a middle of, a tsakiyar gari yake.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Ka gane?
Allah ya sa gwamnati ta ji ta kuma duba. Duk da dai ba mu san me za a yi da gurin ba, ba mu san shirin gwamnati ba, ba mu san dabarar ta ba, sai ta maganta za a iya gane hikimarta na wannan abun nan. Bai sauro ba mu da yadda za a yi a nan za mu gimtse shirin saboda ne lokaci. A madadin Honorable Ahmad Al'amar Muhammad, Honorable, Allah bai da kai gida lafiya.
To Muzammil, Allah ya kai mu sati mai zuwa in muna da rai da lafiya, ko ba gane ba, mu sake haɓako da wannan bala'i da wannan musifa na tarin bashi wanda aka
Allah ya kyauta. Eh, Comrade, Allah bai da kai gida lafiya.
Ai na abun na so a ce da lokaci akan wannan matsalar gidan zin.
To Allah babu lokaci.
Da mun baza bayani na masana.
Allah ya kai mako mai kamawa. Mai sauro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Abba Haruna Idris da a kowane mako yake jimurin sada ni da ku ya kuma sarrafa na'ura. Muzammil Ibrahim ya kasai da na ja ragamar wannan shiri na ɗaurin ɓoye nake cewa wassalamu alaikum.